Gaskiya wannan 'yancin kan ai gwara mulkin mallakar da abin da ake yi yanzu a ƙasar nan. To kaga ka tsaya su ta yin murna a su 'yancin su suka same shi, mu ba mu same shi ba. To ka tsaya taya su murna, kai ma ka ɓata wa kanka lokaci ne kawai.
Duk wani ɗan Najeriya na yi imani da cewar in ka je ka tambaye shi me zai ce a game da samun 'yancin kan Najeriya, ba lallai ne gaya maka abu mai daɗi ba.
To, mu dai abin da za mu ce ga wannan lokaci sai dai mu wa Allah godiya da ya kawo mu wannan lokaci, domin abubuwa so da dama don mun ga mun samu canjin rayuwa kala daban-daban. Ni sunana Sani. To, mu dai abin da za mu ce ga wannan lokaci sai dai mu wa Allah godiya da ya kawo mu wannan lokaci, domin abubuwa so da dama don mun ga mun samu canjin rayuwa kala daban-daban. Saboda me an ba mu labari da yadda take, amma yanzu me bi mun ga bambance-bambance kala daban-daban. Wanda ma mu san da su ba, yau ga su Allah ya kawo su har muna ganin tsarin ci gaba a Najeriya, sai dai mu daɗe wa Allah godiya da abubuwa da dama. Shugabanci gashi nan dai muna gani kala daban-daban, Allah yana ta kawo muna shugabanni, wannan ya zo ya yi ya sauka, wannan ya yi ya zo ya yi ya sauka. Sai dai mu daɗe wa Allah godiya, Allah ya daɗa ba su ikon riƙewa da shugabantar mu fiye da hanya ta adalci. Kukana da shugabanni suna ganin abubuwa da dama suna addaban ƙasar Najeriya, amma ba sa iya yin complaint ɗin da za a je a ce an dakatar da wa'insu abubuwan, sai dai su sa ido su ga me za a yi. Kuma ya cancanta a ce hukuma ce ya kamata ta aiwatar da abubuwa da dama da suna iya faruwa a
Kamar me kenan?
Kamar za ka ga wani wajejen idan ka je ana yi musu ta'addanci, wani wajejen idan ka kaɗa za ka tara ana ɗaukan musu mutane ana sai sun biya kuɗi. Kaga irin wannan abubuwan hukuma ce ya kamata a ce ta ɗau matakin cewar sai an ɗauki mataki a game da wa'in.
Sunana Abdullahi. Da farko dai aka dukkanin wani ɗan Najeriya ya kamata ya yaba, ya farin ciki da ranar da ƙasar ta samu 'yancin kai daga 1 ga watan Oktoba na 1960. So amma a yanzu a halin da ƙasa take ciki, duk wani ɗan Najeriya na yi imani da cewar in ka je ka tambaye shi me zai ce a game da samun 'yancin kan Najeriya, ba lallai ne gaya maka abu mai daɗi ba. Zai iya faɗar misali, saboda yanayin da ƙasar da take ciki a yanzu.
Kamar yaya?
Ƙasa ce wacce aka gina ta akan jari hujja, aka tafi da ita akan tsari wanda yake talakawa ba sa jin daɗin abin da yake faɗa. Misali, a yanzu kafin lokacin da zaɓe zai zo, za a yi magana cewar talaka su fita su je su rijistar zaɓe, su fita su je su kada ƙuri'a, su sha rana, su waye su waye domin ƙasar su ta inganta. Amma za ka waye gari cewar waɗannan mutanen da suka je suka hau kan waɗannan madafan ikon suna amfani da dama, suna azurta kansu, suna kai ƙasa 'ya'yansu ƙasashen waje, suna zuwa suna yin karatu, suna zuwa suna sama musu aiki kafin ma su dawo daga karatun su sama musu aiki. Amma 'ya'yan talakawa za ka je babanka zai je saran itace, babanka zai je noma a gona, babanka zai je duk abin da zai yi ya ga cewa ya biya maka kuɗi ka je kai karatu.
To mun ga bana yadda da matasa suke sayan riguna da tutoci abin sha'awa su fito su ta ɗaukar hoto. Bana ko mutum ɗaya kusan ba a ga ya fito ba. Me kawo?
To ina kuɗin yake? Ta yaya za a samu kuɗin da za a yi? Komai ya matse, ta abinci ake yi a yanzu. Abinci ake nema a ci kawai, ba wai maganar riga ba. Na sha rubuce-rubuce ma wallahi a wasu lokutan saboda ƙasata da kishin ƙasata, amma duk tunanina ya canza. Na koma gaba ɗaya ni ma inda ka san ba ma ɗan Najeriya ba, saboda ba na gani a ƙasa, ban san me ake yi ba. Sannan dole ƙasa in tana so ta ci gaba, dole a gina tattalin arziki mai ɗorewa. Ba wai kawai shikenan duk shugaba yau in na zo ofis in ce shikenan ni ga tsari na na zo da shi, wancan da yake so ya zo ya hau kan kujerata yana zargin cewa ni abin da nake ba daidai nake yi ba, sai ya zo shi zai kawo na yi tsarin. Sai ya zama na ƙasa tana da wani tsari da za a bi, in na sauka na baya na ya ɗaura.
Jibrin Umar.
Shin 'yancin kan ya yi wa 'yan Najeriya rana?
Eh to, ni dai an samu yanci kai na cin mutunci.
To ya za ka kwatanta shugabanci na wancan lokaci da na yanzu?
Kai ma ka san ba dai ba ne. Tunda na da an san haƙƙinka, an san ko me naka, ba a san nema haƙƙinka ba, ba za a cuce ka ba. Ka haɗa da na yanzu? Eh?
Gaskiya kam.
Eh? Da kan kai, kan ma'aikaci ne kai, ka ƙara awa ɗaya gun aiki, kan an zo biya albashi sai an ƙara ma kuɗin awa ɗaya. To yanzu ko aikin za ka yi, ƙarshenta ma na kan ake so a danne.
Aliyu Abubakar Darma. Gaskiya wannan 'yancin kan ai gwara mulkin mallakar da abin da ake yi yanzu a ƙasar nan.
Ina dalili?
Saboda ka duba yanayin nawa muke siyan mai, ana haƙan mai a ƙasar mu.
Kuma ga kuɗin da muke siyan shi, idan aka ce farashin mai ya ƙaru kuma a ƙasan nan komai taɓawa yake yi. Ba za ka sai abinci da sauƙi ba, ba za ka sai komai da sauƙi ba. Kuma sannan a haka ana cewa wai mun sami 'yancin kai. Kaga ai wai za mu ce tunda mu ba mu gani a ƙasa ba.
To misali a da shekarun baya sai mu ga matasa suna yin kwalliya, su riga da tambarin Najeriya da duk wani abu na nishaɗi, suna ɗaga tuta suna fita. Bana mun bi tituna mun ga babu komai, me ya faru?
A to kowa ya dawo cikin hayyacinsa ne. Su shugabannin ba don mu suke yi ba, kuma ba mu ne a gabansu ba. To kaga ka tsaya su ta yin murna a su 'yancin su suka same shi, mu ba mu same shi ba. To ka tsaya taya su murna, kai ma ka ɓata wa kanka lokaci ne kawai.
Me yasa kace 'yancin su suka samu ba ku ba?
To saboda su suke wadaƙa da arzikin ƙasar, su suke kashe mu raba, daga su sai 'ya'yansu sai iyalansu, sai kuma wanda ya raɓe su na jikinsu kenan sosai. Kaga mu talakawa kawai mu mun kasance har yanzu mulkin mallakar ake yi mana. To don haka su yawwa, mu talakan Najeriya.
Ku talakawan Najeriya.
Su simun nan mu mu zauna a gida, ba kamar da da mu za mu ma muna ɗan dandalan arzikin ƙasar mu ba. A da mu ma muna ɗan dandalar arzikin ƙasar mu, amma kaga a yanzu ina ba wannan maganar. Mai kana fatan mu Ubangiji Allah ya sa su dawo hayyacinsu, su kula da talaka, su san cewa talaka yana cikin wani hali, don haka su zo su taimake shi, su karfafe shi ta ɓangaren da za su taimake shi kuma shine kawai komai ya sauko, musamman man fetur ɗin nan a sauko da shi.
To yanzu wanne fata kake da shi?
In ana ikirarin wai an cire tallafin mai man ƙasa saboda wasu 'yan tsiraru ne kawai suke mora, to yanzu kuma cire shin fa ya taɓa kowa.